To, kai tsaye muna tare da mai martaba Sarkin Fulanin jihar Oyo, mai martaba Sarkin Fulanin Ibadan, a tattauna da muka yi da shi kamar haka. Mai girma, za mu so ka gabatar da kanka.
To, assalamu alaikum. Ni ne Sarkin Fulani Ibadan, Alhaji Muhammadu Dan Ali.
To, ganin cewa gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ta ƙirƙiro da ma'aikatar lura da noma da kiwo, ya kuka ji da wannan al'amari?
To, mu yanzu ai muna farin ciki da wannan saboda ya kai mu gaba. Da can duk abin da ake yi ba ruwansu da makiyaya, ba ruwansu da harkar dabba, sai dai manoma ake magana. Yanzu kuma Allah ya ƙaddari an ƙirƙiro ministry na makiyaya, to muna fata Allah ya sa a baiwa wanda ya san kiwo, ba a baiwa manomi kuma shugabancin wannan ɓangare ba.
To, kana ganin cewa wannan ma'aikata da ita gwamnati ta ƙirƙira, kana gani kamar yadda kwanan baya ka kawo dabaru na hana aukuwar rikicinku da makiyaya da manoma, ganin wannan hukuma za ta magance wannan al'amari?
To lallai muna fata za ta magance wannan abu, kuma muna fata za ta ji kukanmu. Alhamdulillah. Mu abin da muke ba shugaban ƙasa shawara, kada ya naɗa muna wanda bai san komai a dabba ba. Yana da kyau a naɗa wanda ya san harkar kiwo. Wanda bai san kiwo ba in naɗa shi har yanzu gidan jiya ne. Kuma duk abin da aka ba manoma, su ma makiyaya a riƙa ba su.
To, ganin cewa wannan ma'aikata an tabbatar da cewa sarakunan Fulani za ku shigo ciki domin ba da shawarwari. To, ƙaddara da cewa gwamnati ta neme ku, a shirye kuke ku ba da wannan shawarwari?
A shirye muke mu shigo ciki, I'm ready mu shigo ciki a yi da mu. Duk shawarar da aka neme mu, insha Allahu za mu ba da daidai gwargwado da muka sani.
To, a ƙarshe menene fatanka?
A ƙarshe fata na Allah ya tabbatar da alheri. Kuma Allah ya sa a kula da mu. Kamar shawarar da ni ba su a dai, fata na a baiwa wanda ya san aikin nan. Kada ɗauko mana wanda bai san komai ba a ba mu, ya ta wahal da mu.